Za mu shiga cikin Suratul Ahqaf. Suratul Ahqaf a jerin surorin Alqur'ani ita ce sura ta 46, kuma sura ce Makkiya. Lafazin al-ahqaf din shine inda Allah faɗa wazkur akha adin iz anzara qaumahu bil Ahqaf. Sunan wuri ne a ƙasar Yaman, yanki ne mai suna al-ahqaf. Kamar a ce ga wani yanki mai suna wato ainihin yankin Borno ko yankin arewa maso gabacin Najeriya ko yankin arewacin Najeriya. To haka sunan al-ahqaf suna ne na yanki, shine mazaunin Adawa waɗanda aka turo Annabi Hudu gare su, wanda ke nuna ashe za a samu kissar su cikin wannan sura. Ahqaf kuma sura ce Makkiya, haka take kamar surorin Makka wajen bayyanar da abin da ya shafi tauhidi da bayyanar da abin da ake kira al-akhlaq ko kuma abin da ya shafi ɗabi'u na gari kamar su da'a ga mahaifa da sauran al'amura makamanta wannan, duk surar za ta koyar. Kuma tana kunshe da ayoyi 35. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya agaza mana wajen faɗin daidai, fahimtar daidai da aikata daidai. Sallatin.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Tanzilul kitabi, wannan saukakken littafi ne min Allahil Aziz Hakim, daga Ubangiji ta'ala wanda shine al-Aziz kuma shine al-Hakim. Allah ce ma khalaqana as-samawati wal arda, da dai ba mu halicci sammai da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da irin abin da ke tsakanin su na dangin halitta, illa bil haqqi, sai don gaskiya. Ba mu halicce su ba don wargi, ba mu halicce su ba ba tare da manufa ba, mun halicce su tare da manufa. Duk abin da Ubangiji ta'ala yake yi na halittar abu, wato ainihin akwai hikima a ciki, ko dai yayi bayanin ta ko ya ƙyale mutane su yi ƙoƙarin kalato ta. Ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. Ba mu halicci sama da kasa da abin da ke tsakanin su ba sai don gaskiya da tabbatar da adalci, wa ajalin musamma, ko mun halicci saman ne don mu dora mata wani ajali sananne wanda in yayi za a rushe ta gaba ɗaya. Mun halicci ƙasa ɗin ne saboda a ɗora mata wani lokaci sananne wanda in ya je za a nemi ƙasar a rasa, shine ranar tashin kiyama. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. A ranar mutane za su bayyana gaban Ubangiji ta'ala al-wahid al-qahhar. Wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafirce ma Ubangiji, mu'riduna, za ka ga suna kawar da kai amma unziru, dangane da abin da aka gargaɗe su. An gane ko? Mu'ridun, suna kawar da kai. Idan an ce al-iraq shine wato ana nufi daga al-urdu ne. Idan an ce urdul ha'id, wato gefen abu, dan saboda shi wanda ake wa wa'azi idan ya so ya wulakantar da mai wa'azi sai ya kawar da kai haka, ya zama mu'riduna kenan. Mutum ya kawar da kai, ya juya gefensa a madadin ya fuskanci mai wa'azin da gangan jikinsa ya ji me yake faɗa, shine mu'riduna, alamar ba zai karɓa ba kenan. Tallatin.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Kul, kace da su, ara'aytum ma tad'una min dunillah, ku bani labarin dangin abin da kuke bautata ma wanda ba Allah ba. Aruni, ku nuna min, ma za khalaqu min al-ardi, shin menene suka halitta a ban kasa? Waɗansu malaman suka ce ma daban istifhamiya ce, za al-mausuliyya, sai zanto ba a ce mallazi khalaqu min al-ardi, menene abin da su suka halitta a ban kasa. Duk wani wanda za a bauta ba Allah ba, ba shi halitta sama ba, ba shi halitta kasa ba, ba shi ke zubar da ruwa ba, ba shi ke fitar da tsirrai ba. Abin da duk ke sama da ƙasa halitta ne na Allah ta'ala. An gane ko? Aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati, Shin ko suna da tarayya da Allah wajen halittar sama? Shin sun taimaka masa wajen sama ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku? Shin sun taimaka ma Allah a wani ɓarya daga cikin ɓaryoyin sama, wani ɓangare daga cikin ɓangarorin sama? Ba wanda ya taimaka wa Allah. Da haka sai ce ituni bi kitabin min qabli hadha. Lafazin ituni in kana kira'a ka tashi a kansa, alhamza din zaka yi ibdalin ta zanto ya ustakina, sai ka ce ituni. Amma inda ka faro baka tsaya ba, sai ka ce am lahum shirkun fis samawati ituni. Zaka yi tahqiqul hamza fil wasli, amma zaka yi ibdalin ta ya'an fil waqt inda al bada'i minha, in zaka fara daga wajenta. Dan na ga lokacin da malam sai yake ituni, sai da waɗansu suka kalle shi haka. Dukkan qurra'ul ashara haka suka karanta in dai sun tashi akan ta, ba ɗaya da ya saba. Ituni bi kitabin min qabli hadha aw asaratin min ilmin in kuntum sadiqin. Ituni, ku kawo min bi kitabin, wani littafi, min qabli hadha, kafin alqur'ani, wanda aka baku ku mutanen Makka, ku kawo min shi. Aw asaratin min ilmin, abinda ake nufi da asara min ilmi yani baqiya min ilmi, ku kawo mun wata ragowar ilimi cikin ilimin da annabawan farko suka gadar muku, wanda ke nuna abotawa abin da kuke bautawa. Asaratun min ilmi yani baqiyatun min ilmi. Da asara da al'asaratu da al'asaru bi ma'anan wahid, dukkan su bi ma'anar baqiya. Aw asaratin min ilmin yani aw baqiyatin min ilmin in kuntum sadiqina, an hadda gaske kuke cewa ababen da kuke bautawa sun cancanci a bautata musu, to abin da nake so ku kawo mun wani littafi kafin Qur'ani wanda ya nuna haka, ko kuma ku kawo mun wani ragowar ilimi wanda kuka ci gadon sa daga annabawan farko da ya nuna haka. In ko babu, to ya zanto ƙarya kuke kenan, ba abin da za a bautata masa sai Allah ta'ala shi.